Kash, ana dai wata ga wata. Bayan dai mummunar kisan gilla da kuma yankan rago da 'yan ta'addan Lakurawa suka fara yi wa 'yan bindiga a yankin jihar Sokoto da Kebbi, a halin da ake ciki dai shugaban kasuwar gwamnati 'yan ta'addan wato ta Lakurawa ya yi aiki zazzafan sako ga kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla akan cewa ya yi gaggawan aje makamansa, matuƙar idan kuma ba haka ba fa to fa tabbas za su kawo ƙarshen sa nan ba da jimawa ba. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Lakurawan suka koma suna yi wa limamai interview. Za su maka interview, idan ka faɗi za a zane ka da bulala, sannan a sauke ka, su samu wani daga cikin 'yan ta'addan tasu ta Lakurawa su ɗaura. Idan kuma interview da aka maka kaci, sai su ƙyale ka ka ci gaba da jal ragaman limanci. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu ta'addanci da 'yan ta'addan Talakurawa suke ci gaba da ƙara yi, yayin da wasu mutane da dama suka fara fashin baki akan cewa lokacin Goodluck an yi 'yan Boko Haramun, sannan kuma lokacin Buhari aka kawo ƙarshe, aka rage wa 'yan Boko Haramun ƙarfi, 'yan bindiga suka taso. Yanzu kuma ga lokacin Tinubu, alamu dai sun nuna za a iya rage wa 'yan bindiga ƙarfi, su kuma Lakurawa za su taso. Kowa dai yana irin da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka ƙona gonakin jama'a a yankin Birnin Gwari. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai da kwashi tsawon shekaru 'yan ta'addan Lakurawa suka shigo da wani salon fara cin karnukansu babu babbaka. Halin da ake ciki dai yanzu dai sun fara bayyana asalin hakikanin zance, asalin abubuwan da ke cikin zukatansu na ta'addanci. Domin dai halin da ake ciki, bayan da Lakurawan suka fara kashe wasu 'yan bindiga da kuma yi wa wasu 'yan bindiga yankan rago, yanzu kuma Lakurawan sun fara dai suna yi wa 'yan bindigan gargaɗi ko su ajiye makamansu su shigo cikinsu su tafi tare, ko kuma su kawo ƙarshensu. Haka zalika dai shugaban ƙungiyar, shugaban 'yan ta'addan Talakurawa wadda aka kira da suna Habib Taje, ya tura gagarumin muhimman sako zuwa kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla akan cewa ya yi gaggawan tuba, kuma kazalika ya daina garkuwa da mutane, sannan ya daina ta'addancin da yake yi, ya ajiye makamansa, shi ma dai ya bi sawun ɗan Lakurawa. Matukar idan kuma ba haka ba, to fa tabbas Lakurawan sun bayyana kan cewa tabbas za su kawo ƙarshen sa nan ba da jimawa ba. Sai dai a daidai wannan gaban dubbannin al'umma da yake ci gaba da ƙara nuna farin cikinsu da kuma ƙara jin daɗi, musamman ma dai a yadda Lakurawan suka aike wa kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla akan cewa dama dai da a bar fasa gurbin iri guda biyu a cikin jiha guda ɗaya, gwara dai a kawo ƙarshen fasa gurbi guda ɗaya, inda mutane da dama suka fara jin daɗi akan cewa gwara Allah ya haddasa tashin hankali da fitina a tsakaninsu domin dai su kawo ƙarshen junansu da kawunansu. Sannan haka zalika dai kazamin faɗa dai ya sake ya ɓarke. An tabbatar da cewa ana faɗan ne, rahotanni sun tabbatar da cewa faɗa ya ɓarke tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a jihar Sokoto. An tabbatar da cewa ana faɗan ne tsakanin sojoji da taimakon 'yan garin Gatawa da kuma 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji. Shafin Zaga Zola Makama ya wallafa hakan a safiyar ranar Talata 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a shafin sa na X, inda rahotanni tabbatar da cewa an ƙauye ne tsakanin Bello Turji da sojoji da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata. Rahotannin ya tabbatar da cewa har zuwa lokacin tattara wannan rahoto ana ci gaba da artabu a bakin gurbi kusa da Tungar Yakubu. Kafin wannan farmaki na Bello Turji, ɗan ta'addan ya yi wata ganawar sirri da dakacin ƙauyen ɗan Tasko kusa da Gatawa a daren jiya Talata, inda kuma da safe kazaman faɗan ya ɓarke. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa an gudanar da ganawar da wasu kasurguman 'yan bindiga a ɓangaren Bello Turji, kamar yadda Daily Post suka rawaito. Ganawa ta jefa tsoro ga mazauna yankin, kamar yadda suka tabbatar da cewa za a iya samun barazanar tsaro a wannan yankin, musamman ma dai a yankin jihar ta Sokoto. Bayan dai wannan barkewar kasamun faɗan ne dai tsakanin Bello Turji da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, hakan ne dai ya sa Lakurawan dai suka bayyana za su aike wa Bello Turji gagarumin saƙo akan cewa ya gaggawan zubar da makamansa, matuƙar idan kuma ba haka ba to fa tabbas zai fuskanci gagarumin fushi daga wajensu. Hukumomi a jihar Sokoto sun bayyana irin ta'addanci da ƙungiyar Lakurawa ke yi na tsawon lokaci. Hadimin shugaban ƙaramar hukumar Tangaza a ɓangaren tsaro, Gazali Aliyu, ya ce ƙungiyar ta ɗauki lokaci mai tsawo a cikin jihar tana gudanar da mummunar ta'adi. Gazali ya bayyana haka ne yayin wata hira da ya yi da DCL a ranar Talata 12 ga watan Nuwambar a shekara ta 2024 da ta wallafa a shafinta. Muka samu rahoton. Gazali ya ce Lakurawa sun yi ƙaurin suna inda sukan yi barazana ga 'yan bindiga kan su bi su ko kuma su bar yankin kwata-kwata na yankin jihar Sokoto da kuma yankin jihar Kebbi. Ya bayyana yadda 'yan ta'addan ke ƙara yawa, inda ya tabbatar da cewa farko 'yan ta'addan Lakurawa gaba ɗaya ma ba su wuce mutane 50 ba a lokacin da suka shigo. Ya ce gaskiya ƙungiyar Lakurawa ba maganar yau ko jiya ba ce, saboda sun fi shekara 2 zuwa 3 a wannan yankin ta jihar Sokoto da kuma Kebbi, tun ba su wuce su 50 ba, amma kuma yanzu dai sun haura mutum 1000. Lokacin da suka zo ko motar hawa ba su da shi, kuma ana ganin su a lokacin ba su da yawa, amma yanzu babu wanda ya isa ya ce zai iya tantance iya adadin 'yan ta'adda ta Lakurawa a halin da ake ciki. Abin takaici, yanzu Lakurawa suna zuwa ƙauyuka suna ƙwace bindigogi a hannun 'yan sa kai na community guard, suna zuwa gari su gwada ilimin liman, idan bai ci ba su ba shi kashi su masa bulala, sannan kuma su sauya shi nan take. Da ya bayyana kan cewa tabbas ta'addancin Lakurawa kusan kullum dai abubuwan nasu fa ƙara girmama yake yi, domin kusan kullum ma ƙara shigo da sabbin salo suke yi. Bayan da gargaɗi da suka yi wa ƙasar goma ɗan bindiga wato Bello Turji da kan ya bi su ko kuma ya daina ta'addanci tare kuma da garkuwa da mutane. Sannan dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara yi wasu dubbannin al'umma kuma barazana kan cewa su musu mubaya'a, matuƙar in ba haka fa su fuskanci gagarumin fushi daga wajensu. Halin da ake cike dai, al'ummar yankin jihar Sokoto suna cikin wani hali bayan da irin ƙazamin hare-hare da 'yan bindiga suke kai musu, ga kuma Lakurawa su ma dai sun sake bayyana. Haka kuma zalika dai wasu da ake zargin 'yan bindiga sun cinna wa gonakin mutane da dama wuta, inda suka ƙona dukkan amfanin gona a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindigar da al'ummar yankin na Birnin Gwari da zumar kawo ƙarshen ɓarnar da suke yi, sai kuma hakan bai cimma ruwa ba. Maharan sun cinna gonakin masara da wake wuta ne a tsakar dare, inda suka ƙona gonaki da dama, abin da kuma ya haifar da hasara mai ɗimbin yawa ga al'ummar wannan yankin. Wasu daga cikin manoman da suka tafka asarar cikin sun shaida wa gidan jaridar BBC irin yadda suka ji, kamar yadda Gizo 24 TV suka samu rahoton, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama bayi ta la'akari da matsayin da suka tsinci kansu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya shaida wa manema labarai. Ya ce gonaki kusan guda 11 aka cinna musu wuta, gonakin masara ne da na waken suya, wanda akalla ana sa ran za a iya fitar da buhu sama da 1000. Duk sun amshe, duk sun karɓe musu, duk sun amshe mana dukiyoyinmu, suna yin abin da suka ga dama, bautar da mu suke yi, abin da suke so kawai suke yi don gwamnati ne, abin da suke so suke yi domin sun zama tamkar gwamnati. Bayan da aka yi sulhu da su da kuma ba su wasu kuɗaɗe, amma duk da hakan sai da suka zo suka cinna wa gonaki akalla sama da gonaki guda 11 wuta. Abin da suke so su suke domin wata gwamnati ce ta musamman da su, domin yadda gwamnati take da iko haka su ma dai suke da iko a wannan yankuna na ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Hakanan kuma ɓangaren mahukunta, Honorable Bashir Zubairu Usman, Ciroman Birnin Gwari, ɗan majalisar wakilai ne na tarayya mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika. Ya ce gaskiya an yi asarar dukiya ta fita miliyan 100 da wani abu, kuma ba wai sun daina ba ne, suna kan yi, suna maganar cewa an taɓa musu mutanensu, don haka sai an dawo musu da bindigoginsu da aka ƙwace. Ba za a je a zauna da mutane ba a ɗauki maƙudan kuɗi a ba su bayan na jama'a da suka ƙwace, bayan kashe mutane da ƙona dukiyarsu. Ya ce ya za a ce an ƙona dukiyar jama'a sannan kuma a yi maganar sulhu? Honorable Bashir Zubairu Usman ya gargaɗi hukumomi da sauran masu jagorantar tattaunawar sulhu su sani cewa duk wata maganar sulhu ba za ta yiwu ba sai an biya jama'a irin ɓarnan da aka yi musu kafin na gudanar da sulhun. Ciroman na Birnin Gwari ya ce ba mafita ba ce ɗaukar makamai, amma idan hakan ya zama dole to jama'a fa za su kare kansu da kansu.
Kamar yadda Honorable Ciroman na Birnin Gwarin ya faɗa, ya ce za mu kai ga faɗin sunayen ainihin mutanen da ke wannan ƙulle-ƙullen sulhun nan. Wancan karon an yi, an ɗauko waɗannan ɓarayin an kawo su fadar mai martaba sarkin Birnin Gwari, kuma an ɗauki maƙudan kuɗi an ba su. Su mutanen da aka kama, aka kama iyalansu, aka ƙona dukiyarsu, su kuma nawa aka ba su? Ba ba su ko sisi ba. Da kuma ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kuwa, kakakinta ASP Mansur Hassan ya ce sun samu labarin abin da ya faru kuma suna gudanar da bincike domin sanin abin da ya kamata rundunar 'yan sandan ta yi a kai. Yankin na Birnin Gwari dai ya zama tamkar wani babban ɗan yatsa ne a harkar noma, wanda galibi aka yi ittifaki cewa yana sahun gaba wajen samar da amfanin gona, ba wai ga jama'ar Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. To sai dai gashi yanzu 'yan bindigar na ci gaba da ƙona gonakin noma, na ci gaba da ƙona gonakin noma domin haifar da cikas ga yankin arewa da kuma ƙasa baki ɗaya, duk da 'yan ƙasa suna bayyanawa kan cewa babu kayan abinci bayan da manoma suka samu, wasu suka yi noman da ƙyar, wasu da dama, domin daga cikin manoman arewacin ƙasar ta Najeriya, daga cikin kaso 100, kaso 60 ba su samu damar yin noma ba. Sannan kuma gashi an yi noman, kalilan ne suka yi noma daga ciki, sannan kuma maharan kuma sun bi suna ƙona amfanin gonakin, musamman ma dai wake da masara.